وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Juma'a. A yau muna nawa ne? 13 ko? 12. Muna 13, 13 ga watan Zulqa'ada, hijira 1444, wanda ya zo daidai da 2 ga watan 6, miladiya 2023. Cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, Almanhajul Qawim fi ikhtisar iqtida'i sirat al-mustaqim na al'allama Muhammad al-Ba'ali rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 41. In ba a manta ba, a darasin da ya gabata, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya fara yi mana magana akan bid'a. Dalilin kuma yin magana akan bid'a ya gangaro kan sauran iduka da ake yi waɗanda suka saba wa addini. Ya ce za su shiga sunan abin da ake kira bid'a. To shine daga nan yake mana bayanin bid'a da yadda take. Yana ƙoƙarin yi mana bayanin cewa faɗin manzon Allah kullu bid'atin dalala, dukkan bid'a ɓata ce. Wannan magana haka take, ka'ida ce ga mammiya, duk wani abin da yake bid'a to ɓata ne. To yau zai tsora akan amsa da yake baiwa waɗanda suke ganin ba duka bid'a za a ce ɓata ce ba. Suna cewa akwai bid'a kyakkyawa saboda a cikinta akwai maslaha ta kaza da kaza da kaza. Shine Ibn Taymiyyah zai ɗora mana bayani dangane da abin da yake nuna faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa dukkan bid'a bata ce, tana nan a gamammiyar magana. Musamman gabar da za mu karanta raddi ne masu cewa faɗin manzon Allah dukkan wata bid'a bata ne, tana nufin bid'ar da manzon Allah ya nassanta kan hani akanta. Ina fatan mu fahimci karatun sosai, saboda yau karatun yana da ɗan zurfi, yana da ɗan ta'aqid, yana da ɗan zurfi, amma mutum ya yi tsaye zai fahimta. Akwai masu cewa faɗin manzon Allah kullu bid'atin dalala, dukkan bid'a bata ce. Suka ce wannan ba duka bid'a ake nufi ba. Wace bid'a ce take bata? Ita ce bid'ar da hani ya zo akan yinta. Ma'ana abin manzon Allah ya ce kada a yi bid'a ne, to shine duk irin wannan bid'a ita ake nufi. Amma bid'ar da hani bai zo akan ta ba, to ba za ta shiga ciki ba. To shine Ibn Taymiyyah zai musu raddin wannan magana din. Dan in baka fahimci maganar da ake wa raddi ba, to ba za ka fahimci raddin ba. Sai ka fahimci inda matsalar take, inda shubhar take, abin da ake ba amsa sai ka fahimce shi. Su waɗanda ya za a ba amsa, za mu karanta jawabi, suna cewa kullu bid'atin dalala, dukkan bid'a bata ce. Suka ce ba kowace bid'a ake nufi ba, ana nufin bid'a da wani hadisi ko wani dalili daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya hana yin ta, to ita ake nufi. Amma bid'a da ba wani dalili da ya zo akan ta bata shiga ciki ba. To wannan kuma magana kuskure ce, shine Ibn Taymiyyah zai raddinta. Wannan yana cikin amfanin mutum ya sake bibiya karatu bayan an yi. A yanzu subhanallahi ana daɗa samun hanyoyi na karatu suna ƙara yawaita, amma kuma himmanmu tana ƙara raguwa. Da can aka littafi, aka buga littafi a wata duniya, kafin ya zo wata duniyar sai a yi shekaru ma. Malami ya rubuta littafi, kafin wani ya same shi sai a yi shekaru, kuma da tsada. Har aka zo zamanin da aka fara buga littafi da maɗaba, shi ma kuma duk da haka ba kamar yanzu ba. To yanzu kuma ma an wuce magana an buga littafi sai ka same shi hard copy haka a hannunka. Yanzu komai ya koma cikin waya, ya koma cikin iska, ya koma cikin intanet. Wannan abin da ake yanar gizo din ya koma a ciki. In An buga littafi, kana neman shi kurin in ka je kai sacin zaka same shi, ka sauke shi a cikin wayarka ko a kwamfutar ka, ka buɗa ka karanta. Da haka in ma baka da kuɗin siye, yanzu an daɗa sauwaƙe maka. To amma an mamaki himmar mu kuma raguwa take. Za ga ga littafan mabiyancin ba ma sauƙi a bare mu karanta. Wanda kuma a da can malami shi da ɗalibin ilimin ya samu littafi, kamar mai jin ishirwa ne ka bashi ruwan sanyi. Da haka zai sha cikin gaggawa da ɗauki. To haka malami ke ko ɗalibin ilimi idan ya samu littafi. Akwai malaman da in littafi ya zo hannun sabo ba sa bacci sai sun karanta abu mai yawa a ciki, sun karanta muqaddima, sun karanta a fihirsa abin da littafin ya kunsa, sun karanta wasu shafuka, sannan su iya yin bacci. Alal aƙalli in gari ya waye sai su ɗora. Wani malamin sai ya karanta littafi yake ajiye shi. Kisa zaka ji an hira da malami ka ji ya ce ya karanta littafi ya kai mujalladi 10,000. Wani ka ji ya faɗi fiye da haka. Akwai wani bawan Allah da na gani, ban iya tuna waye, ana hira da shi a cikin labararin shi tafi girman masallacin nan. Ya ce a ɗan jarida ya ce yanzu waɗannan littafai duk ka karanta su? Sai ya ce eh, duk littafin da ga dama a nan ka zaro, kowane littafi ya gani a labararin ka zaro shi, ina tabbatar maka in zaka buɗe shafukansa za ga rubutu na a jiki a gefe, ko na yi ƙarin bayani ko na rubuta wani abu. Ya ce kowanne, ya ce duk littafin da gama zaro. Ɗan jarida ya haka ya zaro wani littafi farar sai ga rubutun shi, ya ajiye, tafi wani lungu ya zaro wani farar sai ga rubutun shi, ya tafi sai ya sallama. Mana ya karanta littafin. Aliyu Tantawi, wani malami da aka yi faqihul udaba, adibul fuqaha, ya rasu shekara ta 1420. A tarjamar shi ya ce ya ɗau shekaru, ina ji wajen shekara 60 ya ce ya ɗauka a rayuwar shi, kullum kullum in rana ta fito kafin ta faɗi, kafin gari ya waye, sai ya karanta shafi ko 100 100 ya ce ko 60, kullum kullum sai ya karanta wannan shafuka. Kuma shekara 60 ya ɗauka yana wannan. To abin da ya sa na shigo da wannan magana, yanzu a ga karatu yanzu kaga da wayarka idan ka je da can a baya kaset ne mai zare, sai kana da rikoda, sannan ka zo ka sai kaset ɗin, sannan duka abin da yake ɗauka, babban mai ɗauka abu da yawa shine mai 90, mai ɗaukan awa 1.5. Akwai mai sati mai ɗaukan rabin awa. To shi za ka zo ka siya ka kunna, sai da batir sai da wuta ka ji. Ina iya tuna kamar mu a shekarunmu marasa yawa daga 1990, idan mun samu kaset na wani malami ko daga Saudiya ko daga Misra ko daga Kuwait, mukan yi ƙoƙari mu kwafa mu kai a mana rikodin, mu zo mu dinga saurare muna ji. Lokacin za ga duk inda ka je gurin wanda yake karatu na addini kuma ɗalibi da ya damu da karatu, ba ka rasa shi da kasussuka. Har yanzu haka a gidana ina da wajen buhu guda na kaset. Buhu guda an kaban buhu zan cika maka da shi. Na kasa ƙona su dan nake kamar in na ƙona zan ƙona wani abu mai kuma ni wa amfani suke mun ba, tunda yanzu kaga ba amfani da rikoda, ba ma rikoda a gidan. To za ga haka za ka kunna ka ji yau da gobe, yau da gobe har ka haddace. Su Sheikh Albani, su malamai da a wancan lokacin da ana sahawa, abin da ake kira as-sahwa al-islamiyya, akwai fitattun malamai irin su Sheikh Aidul Qarani, irin su As-Safar al-Hawali, irin Sheikh Salman al-Auda, irin su Abdul Wahhab at-Turairi, da irin su Abu Ishaq al-Huwaini, da irin su Sheikh Ahmad al-Qattan, har ma gangaro irin su Sheikh Ahmad Kishk da Mahmud Tahan, malamai daban-daban daban da ƙasashe daban-daban, jefi jefi, ko an je umara ko ɗalibai in sun da daga jami'ar musulunci ta Madina zo da irin wannan, kai kuma ka karɓa ka yi rikodin kana ji. To yanzu memory za ka bayar ɗan ƙarami haka, sai a zuba maka tafsiri cikakke na malami, tafsirin Malam Jafar misali, tun daga suratul Fatiha har Nasi.
Sa ma tafsirin shi. Haka kuma karatuka, a ci ga karatun wane, ga karatun wane. To amma nawa ne ɗalibai suke amfanuwa da wannan? Yanzu wannan karatun da muke yawanci idan muka ji a nan shikenan mun tashi ya tafi. Wanda yake da littafi ya buɗa ya gani. Shi yasa yanzu ba ko ina zaka je ka samu mai wanda in ka gama karatu zai ce ka ba naira 20 ko 30 ya tura maka, tunda ba mutane ba sa zuwa a tura musu. To da haka shi kuma sana'a kana yi ne don wanda zai siya, babu. To amma daɗa samun wani sauƙin yanzu ta WhatsApp ana tura karatu, akwai group group. Ga duk wani malami mai karantarwa ba zai rasa group ba, ba zai rasa mutanen da suke yaɗa karatukan shi ba. Amma sai ga ana turowa ba ma sauƙi, ba ma saurara. To sai a karatun zai zauna? Shi yasa ga tarin hanyoyin ilimin, amma kuma ba mu da ilimin irin mutanen farko, saboda ba mu da himma irin tasu, ba ma karatu irin nasu. Sai ga mutum ɗalibin ilimi ya yi wata ba littafin da ya sauke, wata bai sauke littafi, ya ce ya karanta littafi mai shafi 200, 300 a wata guda, babu. Wannan da haka muke. To da haka ne wannan jan hankali da ke mana ga ɗaliban ilimi, lallai mu dawo mu wa kanmu faɗa, mu amfani da wannan baiwa da Allah ya mana, wannan ni'ima da Allah ya mana. Sai yanzu ba wani abin da yake nema da zai maka wahala har na ilimi, sai dai in baka san hanyar da zaka nemo ba. Amma cikin lokaci kankane za ka kai ga abubuwa masu yawa, kuma in ka iya kyakkyawan amfani da abin to zaka samu amfani mai yawa. Ka iya kyakkyawa. Yanzu wannan shamila, maktabatin shamila da ake magana, Allah ne kaɗai sa adadin littafan da suke ciki. Cikin kwamfuta kada ka sa cikin minti 1 ka buga kalma za ta baka duk inda take. To amma sai ka iya, kuma sai ka ba da lokaci, kuma sai ka ɗauki abin da muhimmanci za ka amfano. So karatunmu na yau yana buƙatar a ɗan tsaya a lura. Yanzu abin da zan fara cewa bid'ar da manzo Allah ce dukkan bid'a bata ce, ana nufin iya bid'ar da ya hana da dalili ya zo musamman akan ta aka hana, ita ake nufi. Wannan magana Sheikhul Islam ya ce ba haka ba ta ce. Qala rahimahullahu ta'ala: wala yajuzu hamlu qawlihi kullu bid'atin dalala ala al-bid'i allati naha anha bi khususiha. Ibn Taymiyyah ce baya halatta a ɗauki faɗin manzon Allah da ya ce dukkan bid'a bata ce, a ɗauki wannan faɗin a ce ana nufin bid'o'in da manzon Allah ya hana bi khususiha, bid'o'in da manzon Allah ya nassanta ya hana, a ce wai su kaɗai ake nufi da kullu bid'atin dalala. Masu yin wannan magana suna so su nuna duk wata bid'a da aka kirkiro bayan annabi ba a za kuma annabi bai hana ta ba, to ba za ta shiga cikin faɗin kullu bid'atin dalala ba. Haka suke so su faɗa. To amma wannan magana kuskure ce. Ibnu Taymiya ce baya halatta a ce haka manzo Allah yake nufi, li'annahu ta'tilun li fa'idati alhadith. Dan in ka ce haka yake nufi, to ka lalata, ka soke fa'idar hadisin. Fa inna ma naha anhu min al-kufri wal fusuqi. Ai duk abin da manzon Allah ya hana na kafirci da fasikanci, qad ulima zalika an-nahyu annahu qabihun muharramun. Qad ulima bi zalika an-nahyi annahu qabihun muharramun. To ai da wannan hanin da manzon Allah yayi ya ishe mu mu gane abin mummuna abu ne kuma haramun ne. Duk wani abin da manzon Allah ya hana, in dai manzon Allah ya ce kada a yi shi, wannan hanin da manzon Allah yayi ya wadatar mu gane abin abu ne mara kyau, mu gane abin mummuna ne. Baya buƙatar kuma a zo a yi mana wata magana, ba buƙatar manzon Allah sai ya dunkulalliyar magana, tunda dama ya riga ya hana abin. Sawa'un kana bid'atan aw lam yakun, abin bid'a ne ko ba bid'a ba ne. Akwai bambanci tsakanin sabo da bid'a. Akwai bambanci tsakanin al-ma'siyatu wal bid'atu. Akwai bambanci tsakanin sabo da bid'a. Akwai inda suke haɗuwa, akwai inda suke rabuwa. Da bid'a da sabo suna haɗuwa a ɓangaren kowanne daga cikinsu an hana. Kowanne mazmumun ne shar'an, kowanne shari'a ta hana. Shari'a ta hana sabo, ta kuma hana bid'a. Kuma duk wanda mutum yayi yana da laifi. Dan haka shi yasa ta wannan babin za mu iya cewa bid'a sabo ce. Dukkan bid'a sabo ce, amma ba kowanne sabo yake bid'a ba. Dukkan bid'a sabo ce. Duk wani bid'a da za gani, in dai bid'a ce to sabo ne. In mutum yayi laifi.
Amma ba duk sako ba ne yake biɗa. Ku gane cewa ba duk sako yake biɗa ba, ba muna yaban saƙon ba ne, ba muna cewa kuma ba laifi ba ne, a'a, amma shi ba biɗa, ba za a kira shi biɗa addini ba. Dan haka da sako da biɗa sun haɗu akan kowanne daga cikin shari'a ta hana yi, kuma mutum yayi laifi. Haka nan sun haɗu wajen kashe addini. Biɗa tana kashe addini, ta rushe sunnoni, sunnonin ma su ɓace, ta maye gurbin sunna. Haka nan ma saƙo yana rushe addini. A waye gari in ba karatu ba karantarwa, saɓon ya zama shine addini. Nan ma da biɗa da sabo sun haɗu. Sun haɗu da biɗa da sabo sun haɗu akan kowanne cikin su ya saba manufar shari'a. Kowanne ya saba manufar shari'a. Shari'ar musulunci tana da maqasid, manufofinta. To sabo ya saba wannan manufofin, biɗa ma ta saba. To nan da biɗa da sabo a wannan fuskoki duk sun haɗu. Amma sun rabu. Shi sabo galiban, mafi yawancin sabo, dalilan da aka dogara aka ce sabo ne dalilai ne keɓantattu. Aya ta zo kada a sha giya, muna da aya. Aya ta zo kada a kisan rai, aya ta zo kada a yi sata. Kaga dalilai ne keɓantattu suka hana wannan. Ita kuma biɗa galibi dalilai ne dunkulallu suka hana ta, kamar kullu bid'atin dalala. Kun ga tanan sun bambanta ta wajen ɓangaren dalilai. Yawancin sako dalili ne khas, ita kuma biɗa yawanci dalili ne am. Sannan ita biɗa ta bambanta da sako. Ita biɗa tana raɓar addini, ta kwaikwayi addini. Ita biɗa tana raɓa addini ta kwaikwayi. Shi yasa galiban ita biɗa za ga ana raba ta da addini ne. A ce in kai kana da lada, a ce kai sallah, ko ga wani salati, ko ga wani adadi, ko ga wani guri da zaka je kai ibada, sai dai ta kwaikwayi addini. Ita biɗa tariqatun fi dini muhtara'a tudahi shar'iyya, tana kama da abin da shari'a ta ce ayi. Amma shi sabo ba haka ba ne. Shi sabo za ga dama can asali sabo a wajen addini yake. Ba wanda yanzu zai sha magiya ya ce ai yayi daidai, sai dai in ba musulmi ba ne. Ba wanda yanzu zai zina ya ce aya daidai ne. A'a, mazinaci ya san zina ba ta cikin addini, kisan rai baya cikin addini, sata ba ta cikin addini, ƙarya ba ta cikin addini. Da addini ya hana wannan, ba za a kira shi addini ba. Amma shi biɗa, dan biɗa shi gane yake addini yake. Da haka biɗa shi yana cewa tana cikin addini. Haka nan biɗa ta sha bamban da sabo, kasancewar ta laifi ne mai girma, domin mai yin biɗa yana ƙudirce cewa addini bai cika ba. Dan in ka yadda addini ya cika, to baka buƙatar wani ya kirkiro ma wani abu ka aikata. Sauran kwa sabo, mai sabo ya san saɓon baya cikin addini. Dan haka shi mai sabo da zaka gan shi yana laifin, zai tabbatar maka laifi ne. Kai me yasa kake sha, ko kake kisa, ko kake ƙwace? Zai ce da Allah ya mana addu'a mu ma mu daina. Kaga yana jin saban shi baya cikin addini. Amma ita biɗa, mai biɗa cewa yake addini ne. Kaga kamar tuhuma ne na cewa shari'a bata cika ba. Shi ma sabo kuma ta wani ɓangaren laifinsa yana da girma saboda ƙetare iyakokin Allah ne. Shi mai sabo wani sa'in zaka ji yana kwadaitar da kanshi, yana tunanin tuba. Amma mai biɗa in ba Allah ya so shi da alkhairi ba, kullum gane yake addini yake. Shi yasa ma Sufyanu Sauri, ɗaya daga cikin magabata, ya ce Iblisu, shedan, ya fi son biɗa akan sabo, saboda shi mai biɗa addini yake gani yana da haka zai daɗe bai bari ba. Amma mai sabo kullum gani yake laifi yake, kuma an ja kunnen shi zai iya bari. Sai za shedan ya fi murna da biɗa fiye da sabo. Yanzu shedan yana murna ya ga mutum ya sha giya, ya ga mutum ya yi zina, ya ga musulmi ya yi kisan rai, duk yana murna. Amma murnar shi ta fi daɗi ya ga wani a masallaci yana biɗa, saboda wannan yanzu sai ku yi rigima da shi akan wannan abun. Sabanin wancan kai magana zai ce ya san laifi ne, ya san zunubi ne. Shi za suke cewa ma mai biɗa yana da wahalar tuba, mai sabo ya fi saurin tuba. Da haka suka ce kuma ita biɗa, jinsin biɗa, biɗa a dunkule, fitinarta a cikin asalin addini ne, tushen fitinarta daga asalin addini ne, domin addini ake kari. Shi kuma sako tushen shi daga sha'awa ne. To wannan duk wujuhi ne. Don haka dukkan biɗa sabo ce.
Amma ba kowanne sabo zaka ce mai biɗa ba. To Sheikhul Islam anan yana cewa wannan abin biɗa ne ko ba biɗa bane, in dai manzon Allah ya hana, to da wannan hanin na manzon Allah zamu gane ba daidai bane. Fa idza kana la munkara illa ma naha anhu bi khususihi ko illa ma nuhiya anhu bi khususihi, sawa'un kana maf'ulan ala ahlihi aw lam yakun, sara wasfu al-bid'ati adim at-ta'siri. Ibn Taymiyyah ce idan har aka ce ba abin ki, ba munkari, ba wani abin ki, sai abin da aka hana a karan kai, sai abin da shari'a ta nuna shi ta ce wannan abin kada ya ce shine kadai abu mara kyau, abin an yi a zamanin Annabi ko ba a yi ba, don haka ne sibata abu da biɗa bai da tasiri. Idan kun ce biɗa da manzo Allah ce bata ce, ta keɓanta da biɗa da kadai ya hana. Sai Ibn Taymiyyah ke cewa to in ka ce ba abu mara kyau sai abin da nassi ya zo ce kada a yi, shine kadai mara kyau, sai abin da nassi ya ayyana, amma duk abin da nassi bai ayyana ba mai kyau ne. To sai mu ce to me amfanin kalmar biɗa da manzo Allah ya ce kullu bid'atin? Me amfanin wannan lafazin na kullu bid'atin? Tunda lafazin shi yana da duk wani abin da aka kirkiro. To kai ka ce a'a, duk abin da aka kirkiro in dai nasi bai zo ya ce kada a yi ba, to abu ne za a iya yi. To wannan magana sai ya zama lafazin biɗa bai da tasiri. La yadullu wujuduhu ala alqubhi, sai ya zama samuwar lafazin akan wani aiki baya nuna aikin mummuna ne. Wala adamuhu ala alhusni, haka nan rashin wannan lafazin akan wani aiki baya nuna kyan aikin. Bal yakunu qawluhu, sai zan faɗin manzo Allah kullu bid'atin dalala bi manzilati qawlihi kullu adatin dalala. Sai zan faɗin manzo Allah dukkan biɗa bata ne, daidai yake da manzo Allah ce dukkan wata al'ada bata ne. Aw kullu ma alaihi al-arabu aw al-ajamu fa huwa dalala. Ko a ce daidai yake a can Allah ya ce da abin da Laraba suke ko ajamawa suke bata ne. Wa yuradu bi zalika, a ce abin da manzo Allah yake nufi in ya faɗi wannan, anna ma naha anhu min zalika fa huwa dalala, abin da ya hana shine bata. Bari in ƙara fito da gabar. Ibn Taymiyyah ya ce idan ka ce a ba wani abu da shari'a ta hana sai abin da aka hana, sai abin da nassi ya zo ya ayyana, shine kaɗai abin da baya halatta a yi, shine kaɗai abin da yake ɓatacce, to sai ya zama lafazin biɗa ɗin bai da amfani. Sai ya zama kamar kana fassara faɗin manzan Allah duk abin da duk wata biɗa ɓata ne, sai ya zama kana nufin daidai ke da manzan Allah ce duk wata al'ada ɓata ne, ko manzan Allah ce duk wani abin da Larabawa suke kai ko wanda ba Laraba ɓata ne. A ce manzan Allah ya faɗa haka, sai ka zo ka ce mana eh, abin da manzan Allah yake nufi abin da ban hana ba. Gashi manzan Allah ya ce duk abin da duk wata al'ada ɓata ne, muƙaddara manzan Allah faɗa haka, sai mai wancan magana ya zo ce eh, yana nufin al'adar da bai hana ba. To me amfani ya ce mana dukkan al'ada? Da haka da manzo Allah ya ce kullu bid'atin, kowace biɗa ta shiga ciki. Wa hadha ta'tilun lil nusus, in mutun ya haka to ya lalata ma'anar nafsi. Min nau'i tahrif wal ilhad, yana cikin nau'i na juya nafsi da karkatar da nafsi. Laysa min nau'i ta'wil sa'iq, baya cikin babin ta'wili halattacce. Kun san tawili kala biyu ne, kalmar ta'wil akwai tawili da ma'anar fassara da bayanin haƙiƙanin abu, ma'anar fassara da bayanin haƙiƙanin abu, to wannan ba wai koyaushe yake zama ɓatacce ba. Akwai kuma tawili na juyar da nassi daga dalilin shi, abinda yake nuna zuwa ga wani abu daban wanda ba nuna, sai a ce wannan tawili ne, wannan ɓataccen abu ne. To akwai tawili as-sa'id, tawilin da ya halatta. Wa fihi min al-mafasidi, kuma a cikin wannan magana akwai ɓanna da yawa. Ka ce mana kullu bid'atin dalala, ana nufin iya biɗar da aka hana. Wannan magana kamar yadda muka faɗa a wancan karatun da ya gabata, akwai masu irin wannan magana a wannan zamani. In an ce kaza biɗa ne, sai ce ai manzo Allah bai yi abu ba, ba hujja bane. Hujja manzo Allah ya hana. Akwai mai wannan magana har ya shahara da ita. Manzo Allah ya hana shine hujja, amma dan bai yi ba ba hujja bane. To me ya faɗin manzo Allah kullu bid'atin? In ka ce sai abin da ya hana, to ma'anar kullu bid'atin dalala ya zama bai da ma'ana. Shine abin da Ibn Taymiyyah ke ta gaya mana anan. In ka ce sai dai abin da aka hana zamu zai zama biɗa, Amma abin da ba a hana ba za a iya yi, to me ma'anar kullu bid'atin dalala? Ya zama bai da amfani. Domin ai shi abin da aka hana din, hanin ya wadatar. Wancan hanin da manzo Allah yi ai ya wadatar, ba buƙatar kuma ba za mu bar abin ba ne da hadisin kullu bid'atin dalala. Misali yanzu, dukkan musulmi na gari baya shan giya. Da wani dalili ya dogara? Dalilan da suka hana shan giya daga cikin Alkur'ani da hadisi, ko ba haka ba? Dukkan musulmi baya sata in nagari ne, sai in mai sabo ne. Da mai musulmi ya dogara ya nisanci sata, ya ce haramun ne? Da dalilai daga Alkur'ani da sunna da suka hana, ko ba? Yanzu ba za a ce me dalilin ka na cewa sata haramun ba ne, ka ce manzo Allah ce kullu bid'atin dalala. Sai dai ka ce eh, abin da yasa sata ta zama haramun, Allah ya faɗi hukuma da za a yi wa duk wanda yi ta. Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Kaga ka kawo dalili keɓantacce kan sata. Kuma ka ce manzo Allah ya la'anci barawo, la'anta kuma tana nuna abu laifi ne. Ka dalili. To waɗannan dalilan da su muka dogara muka bar waɗancan abubuwa. Sauran abubuwan kuma da nassi bai zo a kai ba, sai wani ya kirkiro, to kullu bid'atin dalala ita za ta hana ma'aikatawa. Da haka da ka zo da sabon abu a cikin addini, sai mu ce ba za mu yi ba. Me ya dalili? Mu ce manzo Allah ce kullu bid'atin dalala. Ka ce to in mai wannan ra'ayin ne, sai ce a'a, sai abin da nassi ya hana. Sai mu ce to ayin abin da nassi ya hana dama kuma ai ba za mu yi jayayya da kai ba. Nassi ya hana, to ai ba da wannan dalilin, da wancan dalilin za mu dogara. Shine abin da malai yake ta faɗa ana. Yace to cikin waccan magana ta cewa wai sai abin da nassi ya hana shine zai shiga kullu bid'atin dalala, akwai banna a ciki. Ahaduha, banna ta farko, suqutul i'timadi ala alhadith, an sare yadda dogara da wancan hadisi, sai zama hadisin bai da amfani, ba za a dogara akan shi ba. Wasani, abu na biyu, anna wasfal bid'a, sifata abu da bid'a, wa ma'anaha, da ma'anar bid'ar, yakunu adimat ta'sir, zai zama bai da tasiri. In har an ce kullu bid'atin dalala, dukkan bid'a bata ce, sai bid'ar da manzon Allah ya hana ita kadai ake nufi, to sai ya zama sifata abu da bid'a bai da wani amfani, bai da tasiri. Idan an ce ma bid'a ne, ba bari za a yi ba, a ce a tunda manzon Allah bai hana ba za mu. Fa ta'liqul hukmi bi hadha al ma'ana, rataye hukunci da wannan ma'ana din, ta'liqun bima la ta'sira lahu, sai zama an rataye hukunci da abin da bai da tasiri. Me amfanin a kira abin bid'a tunda kalmar ba ta da tasiri? Wala fa'ida ta fi, sai zan babu fa'ida. As-salis, fuska ta uku ta banda da ke cikin wannan magana, annal khitaba bi misli hadha, yin magana da irin wannan lafazi, kullu bid'atin dalala, idza lam yuqsad illa al-wasf al-akhar, idan ya zama ba a nufin komai da shi sai wata sifa ta daban, wa huwa kaunuhu manhiyan anhu, a ce ana nufin abin da aka hana kurin, kitmanul lima yajibu bayanu. To in dai har haka ne, to a cikin wannan akwai koye ilimin da ya wajaba a bayyana. Idan har ya zama na faɗin manzon Allah kullu bid'atin dalala, dukkan bid'a bata ce, a ce ai nan manzon Allah yana nufin bid'a da nasi ya zo ya hana. To in kuwa haka ne, to sai ya zama wannan da manzon Allah ce kullu bid'atin dalala nau'i ne na ɓoye ilimi, tunda an faɗa abin da ma'anar shi ba wannan ba ne. Sai ya zama kitmanul lima yajibu bayanu, ɓoye abin da ya wajaba a bayyana ne, lamma lam yuqsad zahiru, tunda ba a nufaci zahirin shi ba. Fa innal bid'ata, ita bid'a, wan nahy al khas, da kuma abin da aka yi hani keɓantacce, aka ayyana wani abu aka hana, bainahuma umumun wa khusus, tsakaninsu akwai inda suke haɗuwa, akwai inda suke rabuwa. Idan muka kalli dalilai gamammu, sai mu ce to duk wani sabo ma da aka kirkiro bayan manzon Allah haramun ne, bid'a ne. Kaga mun kalli dalilai gamammu, ya shiga ciki. In kuma muka dawo muna bi daki daki, to abin da kuma shari'a ta keɓance ta hana, in muka zo bayani kuma sai mu faɗi wannan hanin a keɓance. Idh laysa kullu bid'atin anha nahyun khas, domin ba kowace bid'a bace ake da wani dalili keɓantacce da ya hana ta. Yo bid'o'in ma ai bayan manzo Allah ake kirkiro su. Kaga yaushe manzo Allah zai bayanin abin da yanzu kuma bayan ya tafi a kawo? Ita bid'a an kirkiro ta ne ai daga baya cikin addini. To kaga ba duka bid'a bace aka samu dalili keɓantacce da ya hana. Walaysa kullu ma fihi nahyun khassun bid'a, ba kuma duk abin da aka hana ba ne a keɓe kuma yake bid'a, wanda bayanin da ne a baya kenan.
Ma'ana akwai sabo da an hana amma ba bid'a ba ne, sabo ne. Sabo ne. Amma duk bid'a sabo ce, amma ba duka sabo yake bid'a ba. Dan ita bid'a kirkiro abu a sanya cikin addini da neman lada. To kaga wanda yanzu ya kirkiro wata ibada ya ce mu yi ta za mu samu lada, sai mu ce wannan bid'a, wannan ibada taka bid'a ce kuma sabo ne. Amma wanda ya magana kisan rai, sai mu ce kisan rai sabo ne, amma ba bid'a ba ne, tunda ba kirkiro shi an sa cikin addini ba. Ina ba ta mun gane. Shine bayanin da nake ta yi, dukkan sabo, dukkan bid'a sabo ce, amma ba kowanne sabo yake bid'a ba. Saboda ita bid'a abin da aka kirkiro da sunan addini aka sa shi cikin addini kuma ana yi don neman lada. Shi kuma sako zaka tarar mai yin shi ma ya san sako ne. To ita bid'ar kirkiro abu da sunan addini a sanya cikin addini kuma a yi sako ne. Da haka bid'a ne sako. Amma yin sako wanda shari'a ta hana shi kuma sako ne, amma ba za mu kira shi bid'a ba, tunda ba kirkiro an sa cikin addini ba. Yanzu abin ya bayyana gare mu. Ka ɗauki dukkan wani sako wanda shari'a ta hana, za ga sako ne, amma mai yin shi ba yin shi da sunan addini, to kaga yana nan a sako. Amma mai bid'a fa yana yi da sunan addini da neman lada. Ta wannan fuskar abin da ya bid'a ne, ta fuskar kuma ba a ce a yi ba, to kuma sako ne. Da haka dukkan bid'a sako ce, amma ba dukkan sako yake bid'a ba. Da haka Ibnu Taymiyya ce idh laysa kullu bid'atin anha nahyun khas, ba kowace bid'a ce muke da dalili keɓantacce da ya hana ta ba. Walaysa kullu ma fihi nahyun khassun bid'a, ba kuma duk abin da muke da dalili keɓantacce da ya hana ba shi kuma yake bid'a. Fattakallumu bi ahadi al-ismaini, magana manzo Allah ya faɗi ɗaya daga cikin sunayen nan guda biyu, wa iradatul akhar, ya faɗi ɗaya daga cikin sunayen biyu, bid'a ko sako, kuma ya ce yana nufin ɗayan, talbisun ma, to wannan cakuɗa abu ne. Tunda mun ce bid'a daban, sako daban, to kuma a ce manzo Allah ya faɗi kalmar bid'a amma yana nufin sako, ko ya faɗi kalmar bid'a amma yana nufin abin da aka hana, to in har haka ne to cakuɗa abubuwa ne. La yasugu takallumu bi, ba halatta irin wannan cakuɗan a shari'a. Wa huwa kama law qila, kamar wani ne ce al-asad, mutum ya zo ce al-asad, al-asad da larabci zaki, wa urida al-faras, amma ya ce shi doki yake ne. Kaga zaka ce to me yasa zaka yi talbisi, dan me zaka ɓoye abin da yake nufi? Aw al-faras, ko mutum ya ce al-faras doki, wa uniya bihi al-asad, amma ya ce zaki yake nufi. To kamar haka ne masu wannan magana. Manzo Allah ce dukkan bid'a bata ce, kun ce a ba bid'a manzo Allah yake nufi ba, yana nufin abin da aka hana. To sai ya zama kenan kamar kana tuhumar manzo Allah ya koyi abin da ya kamata ya jawabi. Arabi, fuska ta huɗu, annahu idza arada bi qawlihi kullu muhdathatin bid'a annahya amma naha anhu. Idan har ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan magana da ya cewa dukkan kirkirarren abu bid'a ne, yana nufin abin da aka hana, yakunu qad ahalahum ala ma la yumkinu al-ihadatu bihi. To sai ya zama kenan a nan manzo Allah ya ce al'umma ya dora al'umma, ya nuna wa al'umma abin da ba za ta iya kiyayewa ba. Ta ya za mu san dukkan abin da aka hana? Ba za mu iya sanin dukkan abin da aka hana ba. To da haka faɗin manzo Allah kullu bid'a yana nufin dukkan wani abin da aka kirkiro. Wa mislu hadha la yajuz, irin wannan kuma baya halatta ce manzo Allah yi. Al-khamis, fuska ta biyar, idza urida bihi ma fihi nahyun khas. Idan aka ce bid'ar da manzo Allah yake nufi wanda ita ce bata, iya bid'ar da aka hana, hani ya zo keɓantacce a kanta, kana zalika aqalla mimma laysa fihi nahyun khas min al-bid'a. To sai ya zama wannan kaɗan ne. Yanzu aka ce ka waro bid'o'in da ake da dalili da ya zo musamman a kansu, kaɗan ne. Bid'o'in da dalili bai zo akan hannunsu ba sun fi yawa. Ai mun gane ko? Bid'o'in da dalili bai zo akan hannu, muna nufin dalili keɓantacce. Muna da dalili am, dalili gamamme na cewa dukkan bid'a bata ce, wannan dalili ne gamamme. To sai wani ya zo ce mana a'a, ai ba bid'ar da za ta zama bata sai bid'ar da dalili keɓantacce ya hana. To yanzu da za a ce ka ware mana bid'o'i da dalili keɓantacce ya hana, da kuma bid'o'in da dalili keɓantacce bai hana su ba, sai dai dalili gamamme. To wanda dalili gamamme ya hana sun fi yawa. To ya za a ka ɗauki maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka fassara ta akan abin da shine kaɗan, ka bar abin da yake da yawa din? Fa innaka law ta'ammalta al-bid'a, Da zaka lura da bid'o'i allati naha anha bi a'yaniha ko allati nuhiya anha bi a'yaniha, waɗanda aka hana su, bid'o'in da aka ayyana aka hana, wa ma lam yanha anha bi a'yaniha, da kuma bid'o'in da ba wani dalili keɓantacce da ya zo kan hana su, wajadta hadha ad-darba huwa al-akthar, sai ka samu wannan na ƙarshen yafi yawa. Za ka yi ta kaza bid'a ne, kaza bid'a ne, an gama, mai dalilin ka? Kullu bid'atin dalala. Dalili kirkiro aka yi bayan manzo Allah da aka ya zambata. Wannan yafi yawa. Wal lafzul am, to lafazin da yake gamamme, la yajuzu an yurada bihi suwar al qalila aw al nadira, to baya halatta ka ɗauki ma'anar shi ka ce abin da ake nufi da shi abin da yake kaɗan ko abin da babu shi. To wannan dai fuskoki ne da Ibn Taymiya ya fito mana da su, sai mutum ya koma tsayi ya sake karanta zai fahimci abin da yake nufi. Ya ɗan zurfafa wajen bayani na hankali da za a fahimta. Wannan yake nuna zurfi na fahimta da Allah ya bashi, zurfi na fahimta. Za ga yawanci masu raddin wannan magana, kullu bid'atin dalala, dukkan bid'a bata ce, masu zuwa su yi wa wanda suke kasa bid'a kaso kaso, da mai kyau da mara kyau, masu zuwa su yi musu raddi, za ga da yawa ba sa iya hango wannan fuskokin da Ibn Taymiyyah ya ambata. To wannan kuma shine fahimta da Allah yake bayarwa. Nassi ne guda ɗaya, amma na zai fito ma da abubuwa da yawa a cikin nassin fiye da yadda wani zai fito ma da shi. Fa hadhihi alwujuh, wannan fuskoki da Ibn Taymiyyah ya faɗa, wa ghayruha, da waninsu, tujibul qat'a bi anna hadha at-ta'wil fasid. Tabbas suna yanke maka cewa wancan tawilin da wasu kai wa hadisin tawili ne batacce, cewa wai ba kowace bid'a ka take bata ba sai wanda dalili a keɓantacce ya hana, wannan tawili ne batacce. La yajuzu hamlul hadisi alai, baya halatta a ɗauki ma'anar hadisin akan wannan. Fa inna ala man ta'awwala shay'an, domin wajibi ne akan duk wanda ya fassara wani abu, yayi tawilin wani abu, an yubayyana iradata zalika al-ma'na alladhi hamala alaihi al-kalam, ya bayyana, yayi bayanin abin da yake nufi, wannan ma'anar da ya ce magana tana nufin kaza, to yayi bayani. Summa bayanu dalilin sarif, sannan ka dalilin da ya nuna ba kaza ake nufi ba, kaza ake nufi. Fa idza muni ajawazu iradati zalika, idan ku har dalili yanzu ya bayyana mana cewa manzon Allah ba haka yake nufi ba, imtana a hamlul hadisu alai, da haka ba zai yi mu ɗauki hadisi akan wannan ma'ana ba. Hadha maqamun, wannan ɓangaren kenan, wannan ɓangaren kenan. Wa amma al-maqamu sani, in zai da ɓangare na biyu, dukkan ɓangare ɗaya ne ake bayani, yanzu zai da ɓangare na biyu. Fa yuqalu, sai mu ce hab annal bid'a tanqasimu ila hasanin wa qabih. Muqaddara bid'a ta kasu gida biyu. Wannan shi ake kira taslimul jadali, ka sallama wa abokin jayayya ka amma ba dan ka yarda ba. Yazo ya ce ma shi ba bid'a ta kasu gida biyu, akwai mai kyau akwai mara kyau. To muqaddara haka. Fa hadha al-qadru la yamna'u an yakuna hadha al-hadith dalan ala qubhi al-jami'. In dai ka ce mana bid'a ta kasu mai kyau da mara kyau, sai mu ce to iya wannan bayanin, iya wannan maganar da ka faɗa bai hana hadisin ya zama ya nuna mana duka biyun ba su da kyau. Hadisi yana da mai kyan a gurinka da mara kyan, hadisi yana da duka ba su da kyau. Lakin aksaru ma yuqal, sai dai mafi yawancin abin da za a ce, in ka ce mana bid'a akwai mai kyau akwai mara kyau, to abin da za mu ce maka, idza sabata anna hadha hasan, in ya tabbata wannan abu yana da kyau, kamar yadda karatunmu na baya na ce ana gane abu mai kyau ta hanyar dalili, ba wai ta hankali ba kurin. Ba za ka zo ka ce min ai kaza bid'a ne, amma ai za ga ai mai kyau ne, ai akwai salati a ciki, akwai is, kaga wannan da hankali kake min. Dalili za ka min da ya nuna mai kyau ne shi, domin kai kana iya hango abu kaza mai kyau, wani kuma ya zo ya ce bai da kyau. Za ga wani ya yi wa gidan shi fenti, kai in gidanka ne ba za ka yi wannan fentin ba, shi fentin ya yi mai kyau, kai kuma bai ma kyau ba. To da haka shi yasa shari'a ba ta ɗora mu kan hankali kaɗai ba, ta nan za mu gano an mai kyau mara kyau. Yanzu nan da shari'a za ta bar mu a ce sallar nan da muke ta la'asar, kowa ya duba hankalinsa ya ga raka'a nawa ya cancanta yi, raka'a nawa ya cancanta yi, kowa ya da hankalin shi. Da wasu za ce huɗu, wasu za su ce biyu, wani zai ce raka'a ɗaya kamata a yi, wani zai ce a'a shida za a yi, wani ce 10 za a yi. Da la'asar ne ba, muna da ƙarfin mu, ga rana ga komai, ai 10.
Wani ce ina ga zafi, raka ɗaya kamata a yi. Kaga za mu ta wannan. Kowa zai to shi yasa shari'a bata ban ma'anan ba. Ta Allah ya mana hankali kuma sai ya aiko nassi. Sai nassi ya daidaita ma hankali. To shine Ibnu Jami'a ke cewa idan ya tabbata wannan abin da kace bid'a ne mai kyau, in ya tabbata mai kyau ne, ya kunu mustasna min al-umumi, sai ya zama mun fitar da shi daga cikin waccan gamewa ta faɗin manzon Allah. Da manzon Allah ce dukkan bid'a bata ne, sai ka zo ce wannan bid'a ce mai kyau. Me dalili? Sai kawo dalili daga Alqur'ani da hadisi da ijma'i da yake nuna abu ne mai kyau. Kun ga yanzu an samu dalili, sai mu ce to ya fita daga cikin waccan gamewa din. Kun ga ba tashi hankali. Me ya fitar da shi? Dalili. Wa illa, in kwa babu dalilin, fal aslu anna kulla bid'atin dalala, sai mu koma asali, to dukkan bid'a bata ce. Da haka kawo mana dalili wannan bid'a mai kyau ce. Babu dalili, babu dalili, tunda babu dalili to yana nan mara kyau. In kuma da dalili kawo, in ka kawo dalili, ai Allah ya ce, manzo Allah ya ce kaza, jawabi kaza, dalilai gamsassu na shari'a, sai mu ce to wannan abu ba bid'a ba ne. Me dalili? Dalilan da kawo. Kaga ya tashi daga bid'a. Faqad tabayyana anna al-jawaba an kulli ma yu'aradu bihi min annahu hasanun. Ibn Taymiya ce ya riga ya gabata, duk wani abin da za a bujiro ma a ce kun ce dukkan bid'a bata ce, to ai ga kaza abu ne mai kyau. To amsar shine wa huwa bid'atun, kuma alhali abin bid'a ne. To amsar da zaka bayar, imma annahu laysa bi bid'a, ko dai abin ba bid'a ba ne, da haka bai shiga cikin kullu bid'atin dalala ba, wa imma annahu makhsus, ko kuma wani dalili ne zo fitar da shi. Wa qad salimat dilalatul hadith, hadisi dai na nan akan dalilin shi, da haka yana nan dukkan bid'a bata ce. Duk wanda ya zo ce ma ga wata bid'a amma mai kyau ce, to ba ni dalili. In ya kawo dalili gamsashe, sai mu ce to abun ba bid'a ba ne. Me dalili? Wani dalili ne zai fitar da shi, da haka bai shiga cikin faɗin manzo Allah ba. Da haka faɗin manzo Allah yana nan a gaban shi, yana nan ya game komai, har yanzu ba abin da ya taɓa kullu ɗin nan, tana nan a kullunta. Hadha idza sabata husnuhu, wannan fa in ya tabbata abu ne mai kyau. Amma ma yuzannu annahu hasan, amma abin da ake zaton mai kyau ne, walaysa bi hasanin, kuma alhali ba mai kyau ba ne. Aw umurun yajuzu an takuna hasana, ko su al'amura da ake gani zai iya yiwa masu kyau ne, wa an takuna qabiha, kuma zai iya zama ba ta da kyau. Fala tasluhu al-mu'aradatu biha, to wannan ma bai kamata ka bijiro mana ita ba. Ma'ana duk wanda zai zo mun ce dukkan bid'a bata ce, ya ce ga wani abu, to ka mana abin da ya tabbata mai kyau ne. Amma abin da zato kake ko zai iya zama mai kyau ko mara kyau, wannan ma kan ma ka kawo shi aslan, ba ma buƙatar shi. Bal yujabu anha bil jawabil murakkab, sai a ba da amsa da amsar da ta gabata, amsa mai bibiya juna, mai hawa hawa. Wa huwa in sabata anna hadha hasan, mu ce in ya tabbata wannan abu mai kyau ne, fala yakunu bid'a, to ba zai zama bid'a ba. Aw yakuna makhsusan, ko kuma ya zama an keɓance shi a cikin dalili, baya shiga. Wa in lam yathbut annahu hasanun, in kuma bai tabbata mai kyau ba ne, wa huwa dakhilun fil umum, to ya shiga cikin umumi, ya shiga cikin maganar manzon Allah da ya game komai da komai. Da haka faqad tabayyana annahu la yahillu li ahad, ya bayyana baya halatta ga wani an yuqabila hadhihi al-kalimata al-jami'a, ya fuskanci wannan kalma gamammiya da manzon Allah yayi ta cewa dukkan bid'a bata ce. Baya halatta wani ya zo ya fuskanci wannan kalma min rasulillahi al-kulliyya da manzon Allah yayi ta gamammiya, wa hiya qawluhu, shine faɗin manzon Allah, kullu bid'atin dalalah, dukkan bid'a bata ce. Baya halatta wani ya fuskanci wannan kalma gamammiya bisalbi umumiha, ya cire mata gamewarta, ya ce bata game komai da komai ba, baya halatta. Wa yuqalu, ya ce laysat kullu bid'atin dalala, ba dukkan bid'a bace bata. Fa inna hadha ila mushaqqatir rasuli, duk wanda yayi haka to ya fi kusa da sabawa manzon Allah, aqrab minhu ila ta'wil, ya fi kusa da saba manzon Allah ma fiye da a ce tawili yayi. Duk wanda zai zo ce kullu bid'atin dalala, ai wannan kullum ba duka bid'a ake nufi ba, saboda wani gurgun dalilin shi, to wannan ya fi kama da saba maganganun manzon Allah fiye ma da a ce tawili yayi. Ma annal jawab al-awwal ajwad, duk da cewa jawabin farko ya fi kyau, fa inna qasd at-ta'mim al-muhit zahirun min rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi hadhihi al-kalimati al-jami'a. Manzon Allah nifatar game komai da komai a faɗin manzon Allah da wannan kalma abu ne da yake zahiri. Fala yu'dalu an maqsudihi bi abi huwa ummi, Bai dace a bar abin da manzon Allah yake nufi ba. Yace bi abi huwa ummi wa zadahu sharafan wa karaman. To yanzu Ibnu Taymiyya ya gama da wannan amsa. Yanzu zai zo ya ɗauko abubuwan da suke buga misali da su. Suna cewa ga abu kaza bid'a ne amma mai kyau ne. To in kun ce kullu bid'atin dalala, to wannan abun ma ya zama bid'a, ya zama bata. In kuma kun ce ba bata ba ne, to kenan dukkan bid'a ba bata bace. To zai Ibn Taymiyya zai ɗauko waɗannan abubuwa ɗaya bayan ɗaya ba da amsa. Suna cewa sallar tarawihi bid'a ce. Musamman yanzu zaka ji wannan kalmar da yawa a bakin yan Shi'a. Duk azumi sai sun dinga rubuta wannan a Facebook da kababan sada zumunta, suna cewa Ahlus sunna suna bid'a. Da wasu daga cikin masu da'awar sunna su kuma suna cewa tahajjudi bid'a ne. Akwai wanda zaka je na ta surutu, bid'a ce, bid'a ce. Sai je ɗauko bayanin malamai kamar Sheikh Albani rahimahullah, Muhammad Nasiruddin Albani, ya ce Albani ma ya ce bid'a ce, wani ma ya ce bid'a ne, amma asalan bai fahimci bayanin malaman ba. Sheikh Albani bayanin da ya akan tahajjudi yana bayani ne kan wata sura da ake yi, wata kaifiya da ake ita yake magana bid'a, ba yana magana asalin sallar tahajjudi ba. So abin da malamai suke cewa, in goman ƙarshe ta shiga ta Ramadan, to in an yi sallar tarawihi a masallaci, an gama an rufe masallaci an tafi gida an kwanta, a sake dawowa kuma tsakar dare a buɗe a yi sallar tahajjudi, to wannan Sheikh Albani ce bid'a ne. Ya ce domin ba a samu manzo Allah da sahabbai suna yin wannan ba. Shi wannan sura yake cewa bid'a ne, amma yawanci mu nan masallatan mu za ga in goman ƙarshe ta ba ma yin tarawihi, haka isha kowa gida yake tafiya. To kaga mu dawo mu tahajjudi in lokaci ba a cikin surar da shake yake magana. To amma bai gane wannan ba, da haka shi kurin ya ga dai Sheikh Albani an tambaye shi surar, saboda abin da yasa in ka bi hadisai za ga yawanci a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai sukan yi sallan ne a farkon dare, amma su bambancin mu da su sukan ja ta ta tsayi, sukan yi ta a farkon dare amma sai ta tafi har tsakiyar dare. To mu yanzu ba ma irin wannan, sai mu batta sai mu kai ta ƙarshen daren, tunda daga faɗo daga bayan sallar isha har kullowa alfijir lokaci ne da ya halatta kai kiyamul layli, kowane lokaci ka ɗauka yayi. Nana Aisha ce manzo Allah yayi sallah a tsakiyar dare, a farkon dare, a ƙarshen dare. To su waɗancan magabata galibi suna yin ta a farkon dare, da haka aka yi sallar isha sai a yi ta kamar yadda ake tarawihi. To mu kuma yanzu sai ya zamana saboda ana so a je tsakiyar daren, to sai in aka yi sallar isha mu yanzu nan sai a kulla masallatai sai daga mu zo. Amma zaka ga kamar haramaini Makka da Madina, za ga an yi tarawihi kuma daga ba a zo a yi tahajjudi. To wannan sura ce Sheikh Albani ke cewa bid'a ce. Amma wanda yayi guda ɗaya, ko dai yayi tarawihi yayi kwanciyar shi, ko yayi tahajjudi bai tarawihi ba, to wannan sura bata shiga cikin abin da yake faɗa ba. To wanda ba sa gane sai su ɗauko magana su cakuɗa sai su ce ai bid'a akai. To almuhim dai akwai masu cewa sallar tarawihi bid'a ce. Sallar nan tarawihi ko qiyamul layli ko tahajjudi da abu ɗaya ne, duk sunan abu ɗaya ne. Tarawihin dai ita ce tahajjudi, tahajjudi dai ita ce qiyamul layli, duk ɗaya ne. To sai Ibnu Taymiyya ce wa amma salatu tarawih, amma sallar tarawih falaysat bid'atan fi shari'a, ba bid'a ba ce addini, bal sunna, bal sunnatun, sunna ce bi qauli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, faɗin manzon Allah, wa fi'lihi, da aikin manzon Allah, sunna ce qauliyya fi'liyya. Fa innahu qala, saboda manzon Allah ya ce inna Allah farada alaikum siyama ramadana wa sanantu lakum qiyamahu. Allah ya wajabta muku azumin watan Ramadan, ni kuma na sunnanta muku tsayuwar watan Ramadan. Wannan hadisi hadisi ne mai rauni, amma da madadin shi za mu iya kawo hadisin man qama ramadana imanan wa ihtisaba gumira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda ya tsewa watan Ramadan dan neman lada da imani da Allah, za a gafarta mai abin da ya gabata na zunuban shi. Kaga wannan hadisi yana akwai tsayuwa da ake a Ramadan.
Da kuma ayyukan manzo Allah, kamar yadda Ibn Taymiyyah ce da aikin manzo Allah. Manzo Allah yayi sallar tarawih ɗaya biyu da mutane kamar yadda zai faɗa. Wala salatuha jama'atun bid'atun. Haka nan ba za a ce sallar tahajjudi, sallar tarawih cikin jam'i shi ma ba za a ce bid'a ba ne. Bal kadi sallaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yayi wannan sallah din fil jama'a, cikin jam'i, fi awwali shahri Ramadan, a farkon watan Ramadan. Tunda manzo Allah ya zai zama bid'a. To kaga abin da Ibn Taymiyyah ke faɗa, da ya zo ka ce kullu bid'atin dalala, dukkan bid'a bata ce. Yace a a, ai ga sallar tarawih bid'a ce, amma ai ba bata ba ne. Kace saboda me? In ya iya kama hadisi ce manzon Allah yi ya ce ai, sai ka ce to ai kaga ta fita daga cikin bid'a. To yanzu hadisi ai bai hada da ita ba dama, shikenan kaga ba bid'a ba ne. To baya cikin abin da za sai dai ka wani abu daban. Manzo Allah ya a farkon Ramadan lailataini, dare biyu, bal salasan, wani ma riwayar dare uku. Wa sallaha aidan fil ashr al awakhir fi jama'ati. Haka nan yayi sallar ta tarawihi, ta tahajjudi cikin jam'i marrat, ba ɗaya ba ba biyu ba, a goman ƙarshe manzo Allah ya da sahabbai. Wa qala, ya ce innar rajula, manzo Allah ya ce shi mutum, haƙiƙa mutum, idza sallama al Imam, idan yayi sallar qiyamul laili tare da liman, hatta yansarifa, har liman din ya juya yi sallama a gama, kutiba lahu qiyamul layla, za a rubuta mai ladan qiyamul layl. Shi yasa suka ce in ka zo tarawihi, abin da ya bi ka tsaya a gama tare da liman. Amma wanda zai zo ya raka'a biyu, uku, huɗu ya fita, to zai samu iya gwargwadon ladan da ya samu ne. Amma wanda za a yi har a gama da shi a sallama, to za a rubuta mai qiyamul laila kamar yayi tsayuwar wannan daren ne gaba ɗaya. Amma ba wai an ce wanda ya biyu uku bai da lada ba, yana da lada gwargwadon abin da yi. Manzo Allah ya faɗi wannan ne lamma qama bihim, yayin da ya tsaya da sahabbai, hatta khashawul fala, har suka ji tsoron alfijir zai keto. Ba ga Zaid bin Sabit ba yana cewa muna gama sallar dare da manzon Allah, mu dawo gida muna gaggawa, muna tsoron ka alfijir ya keto za mu yi sahur. Wata riwaya tsakanin sallar da kiran sallar asuba minti nawa? Yace gwargwado da za karanta aya 15 ko na makamancin haka. Rawahu Ahlus sunan, wannan hadisi Ahlus sunan suka rawaito, Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. Wa bihi ihtajja Ahmadu, da wannan hadisi Imamu Ahmad ya kaba hujja, anna fi'laha jama'atun afdal, yin sallar tarawih cikin jam'i ya fi falala. Da wannan hadisi Imamu Ahmad ya kaba hujja. Kun san an yi saɓani, kai kiyamar laila a jam'i ko kai kai kadai a gida, wanne ya falala? Imamu Malik da wasu daga cikin malamai suna ganin yin ta a gida ya fi falala, dan manzo Allah ya ce mabibicin sallar mutum in dai ba ta farilla ba ita ce sallar da ya a gida. Da haka suna ganin yin ta a gida shi bi. Shi za wasu malamai suka ce sallar tarawih da sallar tahajjudi ita ba ta cikin sallolin da in ka yi su a haramin Makka ko Madina za a ninka ma. Saboda a Madina manzo Allah ya faɗi wannan hadisi, ya ce sallar mutum in ba ta farilla ba in yi a gida ta fi falala. Kaga da masallaci sai manzo Allah ce banda masallaci na. Da haka kana Madina ya halatta ka je kai sallar isha. A gurin malaman da suke ganin yin tarawih a gida falala, ka da gida kai tarawih. Haka nan a Makka. Amma shi Imam Ahmad ya ce yin ta a jam'i ya fi lada. Me dalili? Manzo Allah ce in kai ta tare da liman har ya juya za a rubuta ma ladan qiyamul laili. Wa kana an-nasu yusalluna ha jama'a, mutane suna yin ta jam'i fi ahdihi, a zamanin Annabi, wa yuqirruhum ala zalik, kuma ya tabbatar da su akan haka. Suna yin ta wancan da wancan, wancan da wancan, kamar yadda zamanin Sayyidina Umar ya zo ya ga suna yi, da ya fito masallaci ya ga can uku na yi, nan biyu na yi, nan ɗaya na yi. Kun ga haka suke yi a zamanin Annabi. To da Sayyidina Umar ya gani sai ce ku dawo mu haɗu kan liman ƙwaya ɗaya, sai ya haɗe su akan liman ƙwaya ɗaya. To wannan dalili yake nuna ba bid'a ba ne. Ibn Taymiyyah kuma zai shiga kan wani dalilin su da suke da cewa har yanzu bid'a akwai bid'a mai kyau, akwai mara kyau, sai su fake da wata magana da Sayyidina Umar yayi ta cewa ni'matul bid'atu hadhihi. Ina ganin nan gaba mu batta sai karatun mu na gaba, in Allah ya kai mu rana ita sai mu dora. Abin da ya zama daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya yafe mana ya ba mu ikon gyarawa. Allah madaukakin sarki ya ba mu damana mai albarka. Sannan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya yi mana damuwa da bakin ciki da duk wani abin da ya dame mu.
Allah madaukakin sarki, wanda yake nufin wannan al'umma da alkhairi ka taimake shi, wanda yake nufin ta da sharri Allah ka mayar da sharrin zuwa gare shi. Allah ka ji kan magabatan mu. Akwai ɗan uwa ɗazu yanzu ake gaya min cewa Allah ya mai rasuwa a nan Bacirawa, wa Alhaji Khalid. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, ya masa rahma, ya sa ya huta, ya yafe masa zunubansa da dukkan mamatanmu gaba ɗaya, iyayenmu da 'ya'yanmu da matanmu da duk wanda ya riga mu gidan gaskiya. Allah ya sa mu cika da imani. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.